Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Rashin Jituwa. Ni Maman Mahmud zan karanto muku. Marubuciyar ta fara rubutun nata da cewa a sannu ta tuɓe gown ɗin da take sanye da shi tare da inners, ta ɗaura towel mai yalwa milk color. Cike da kasala ta nufi hanyar bathroom ɗin, sannan ta shiga. Tana shirin shiga ta ji an yi sama da ita. Ta ji an yi sama da ita an ajiye gefe. Kamshin ta ya sanya bata ƙwalla ihu ba saboda sosai ta firgita. Tsaki ta ja ta zauna saman stool tana zabgawa ƙofar toilet ɗin harara. Kimanin mintoci 10 ta fito riƙe da ƙaramin towel wanda ta goge hannunta da shi. Kallo ɗaya ta yi masa kau da fuska tana mai kunshe dariya. A fusace na miƙe ta faɗa toilet ɗin ba tare da ta ce komai ba. Lamarin da ya sanya Amila ƙyalƙyala dariya. Lamarin da ya sanya Amila ƙyalƙyala dariya kenan har da riƙe ciki. Cikin dariyar ta ce, "Ina zan iya jure zaman jiranki har sai kin fito wankanki mai kama da kina canza fata." Lekowa ta yi, "Haɗuwar mu da ke ba zai yi miki kyau ba, yarinya." Wani dariyar ta kuma ƙyalƙyalewa da shi. "Banza mai dariyar aljanu. Mantawa kika yi ni ce ke?" Cikin haushi ta furta hakan. Murmushi Amira ta yi mai sauti ganin ta yi nasarar rama abin da ta yi mata hankali kwance. Zaune suke dukan zuri'ar gidan a saman dining. Abinci suke ci cike da natsuwa, baka jin sautin komai sai spoons. Amira ce ta katse shirin tana mai cewa, "Abadan Allah ka bar mu mu je riga tare da Ammi tunda cikin ƙarshen mako za ta je." Kallon da ya sauke mata yasa ta yi saurin tashi za ta bar wurin dan ta san ta karya doka, saboda a tsarin mahaifin nasu in har ana cin abinci kuma yana a wurin to ba wanda zai yi magana har sai an kammala, sai dai in kwarewa wani ko atishawa, to wannan za a yi wa juna sannu. "Ina zaki?" ya furta a daƙile. Komawa ta yi ta zauna amma ta ki ci gaba da cin abinci sakamakon kama yayansu Asim da ta yi yana yi mata dariya a sinke. Gyaran murya Ammi ta yi ba tare da ta ɗago ba ta soma ɗiban abincin kaɗan kaɗan tana ci dan ta san umarni take bata. Amila ta matsa cikin dabara ta murje mata chips, tana jin ta ta yi banza da ita duk kuwa da zafin da ta ji, amma ta daure saboda juriya, wannan yana daga cikin ɗabi'unta. Suna kammalawa Abba ya soma tashi, Ammi ta bi bayansa, sannan Amila ta miƙe ita ma za ta bar wurin. Ai kam cikin hanzari Amira ta finciko ta ta jefa ta jikin Kasim. Ta nuna su da yatsa, "Wallahi Allah zan karta muku rashin M in har ba ku kiyaye ni ba." Ta tashi Amira ta yi tana zabga mata harara, tana shirin bata ansa ta tsinkaye fitar sautin mari tas. A zabure ta waiwaya, Asim ne tsaye cikin huci wanda shine fallawa Amira marin. Cikin rawan murya ta ce, "Me haka yaya? Shin ba su Ami sun yi maka shedi akan saurin dukan nan ba? Ke rufa min baki ko ke ma yanzu ki samu rabanki." Kama bakinta ta yi ta kai hannu ta kama Amira wacce kanta ke sunkuye. "Sorry dear," ta ce da ita tana kwanto da ita jikinta. Saurin daka tsalle ta yi ta kaucewa hakan. Cikin jan idanu ta kalli Asim da ke tsaye yana jifar su da mugun kallo. Ita ma mugun kallon ta watsa masa. "Wallahi summa billahi azim in dai har an haife ni jini ni Juwairiya to sai kayi kuka da idanunka daga nan zuwa gobe. Wannan a rubuce yake, ke kuma ki zamo shaida." Ta nuna Amila. Dan kota ya matse a bango ya sanya hannunsa ya matsa bakinsa ya matse bakinta da ƙarfi. Tana jin zafi amma ta ƙi yin kuka domin ba ta son ya gano gazawarta. Amila ce ta riƙe hannunsa cikin zubar ƙwalla ta ce, "Yaya, in kana yi wa Allah da manzansa ka sake ta, kada ka ji mata ciwo, ka zo kana da na sani mara amfani." Sakinta yayi ya juya ya bar wurin fu kamar zai tashi sama. Tsaki ta ja tana mai goge bakinta tare da liliya inda ya lotsa da farcensa har ya fashe. Shafo jinin ta yi ta cije lips ɗinta. "Na tsane ka tsanar da ba zan iya kwatanta irin ta cikin ruhina ba. Ya salam Mira, me hakan? Shin ko kin manta dan uwanki ne na jini ke ikirarin cewa kin tsane shi? Kalmar da Allah da manzansa suka yi hani da a faɗa wa dukkan musulmi." Wani kallo ta watsa mata ta ce, "To bari ki ji kaɗan daga cikin irin tsanar da na yi masa. Idan a ce Ubangiji zai kaddara mana a ce aljanna a tare za mu shiga, to ni wuta zan wuce direct kan dai mu shiga tare da juna. Wallahi gara in zamo yar jahannama." Kamun ta karasa Amina ta yi gaggawar rufe mata baki tana mai girgiza kai. "Inna lillahi Amira, are you mad?" "Sama nake cizo," ta amsa a fusace tare da hankaɗa ta gefe ta bar gurin. Bayan ta bi ta da sauri tana ƙara mata kira. Tsaye ta same ta cikin bathroom ɗin Ami tana shafawa wurin da ya fashe cream. "Sis Mira, dan girman Allah ki sanya wa zuciyarki salama. Ki rage tsarnar da kike kirarin kina yi wa brother. Kin dai ga Hausawa sun ce babban wa uba. Yanzu misali ba fata nake ba a ce Abba wa'adin su yayi. Kin ga dole shine zai zame mana madadin su. Allah ya tsine wa wannan misalin naki Mila. Banza mai mugun fata kawai. To ki sani insha Allahu su Abba sai sun aurar da diyoyin mu da 'ya'yansu. Kuma wannan wofin da kike cewa kamar uba yake a gare mu, to sai dai ya zama ubanki ke kadai amma banda Amira. Ikon Allah sis, wai me ke damun ki yau?" Banza ta yi da ita ta kwanta saman gado ta lumshe idanunta tana saka yadda za ta kuntata Asim kamun nan da gari ya waye. Da ya ki haƙu dakata Mila, ki bar ni na ji da ciwo game da tururin da zuciya take yi min akan marin da wancan mai siffar dodannin ya yi min. Kuma ki sani ba zan daina faɗar na tsane shi ba har sai na daina numfashi, domin tsanarsa a jini na yake, da shi aka halicce ni tun fil azal. Dan haka ki rabu da ni kawai. Rashin jituwar mu ya samo asali ne. Ficewa Amila ta yi ranta a dagule, ita ta rasa irin wannan masifa tasu. Ce mutane tushen su ɗaya ta ko ina amma san ba sa.
Jituwa da juna? Allah ya kawo iyakar wannan al'amari. Amin, Ammi ta amsa. Kallanta Amila ta yi, sai ta ji ta bata tausayi, dan ta san yanzu ranta zai dagule saboda bata son ganin bacin ran Amira ko kaɗan. Gashi kuma yaya ya haddasa afkuwar hakan. Ina Amira? Tana cikin bathroom ɗinki, ta amsa cike da ladabi. Shafo fuskar ta yi cikin murmushi ta ce, Amila ɗiya albarka. Kwantowa ta yi jikinta cike da jin daɗin kalmar albarka da ta kira ta da shi, ta furta, godiya nake Amina. Tafi ki dafa wa yayan ku ruwan Lipton ɗinsa, dan na san yanzu zai shigo nema. To Ammi, ta amsa tare da nufar hanyar kicin. Ta kuma ta wuce zuwa cikin bathroom. Tsira mata idanu ta yi tana nazarin yanayinta sadda ta shiga room ɗin. Amira ta kira sunanta cikin raɗa. Buɗe idanu ta yi ta zube su akan Ammi. A firgice Ammi ta zauna gefenta, ta kamo ta cikin rawar jiki take tambayar ta, waye ya taɓa min ke mamana? Lafewa ta yi jikinta tana sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, zalimu ne. Murmushi ta yi tana shafar bayanta ta ce, ki haƙuri mamana, wannan rashin jituwa naku wallahi yana jefa ni cikin ruɗani. A ce yau tun kuna ƙanana kuke cikin abu ɗaya, gashi yanzu har hankali ya zo muku amma lamarin bai canza ba. Shin wai har yaushe ne za ku bar hankulan mu su kwanta? Kai jama'a, Allah ya kawo iyakar wannan lamari. A hankali sautin kukanta ke fita, iska Ammi take fesarwa cike da jin ɗacin sautin fitar kukan nata ta soma magana. Hakika bana son ganin ki cikin ɓacin rai, dan ni ma nawa ran ɓaci yake yi, amma ke kullum burin ki shine ki jefa kanki cikin lamarin Asim, bayan kin san sarai ganin ɓacin ranki shine cikar burinsa. Dan Allah Amira ta, ki dawo cikin hankalinki kin ji? Ina son ganin kin fita daga sabgarsa, saboda yanzu ba yarinya kike ba, kin girma da ki ajiye zuri'a. Cikin sanyin murya ta ansa, to Ammi, ki haƙuri zan fice, ba komi mamana, Allah ya baki iko. Amma Amina, sai kin soma shiga tsakanina da shi, ki yi mana iyaka, ki mana iyaka da juna tun kafin na ɗau mataki da kaina. Shiru Ammi tai tana kallanta, ita kuma ta sunkuyar da kai ƙasa tana jan hanci. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke a hankali a hankali, ta san Amira ba za ta taɓa canzawa ba sam, yi mata addu'a shine kawai mafita. Miƙewa ta yi sai da ta kai ƙofar fita sannan ta juyo ta ce, Amira, ba zan taɓa iya raba tsakanin hanta da jini ba, amma dai zan yi ƙoƙarin ɗaukan mataki akan lamarin ko don samun kwanciyar hankulan mu. Kuri ta hanyar da Ammi ta bi tana nazarin shin wani irin mataki za ta ɗauka. Ganin ta kasa lalubo amsar, sai ta koma ta kwanta cike da takaicin Asim. Gefe ɗaya kuma tausayin Amin nata ya cika ruhinta, dan ta san tabbas rashin jituwarsu na ci mata rai. Karfe 10 na safe, sanye take cikin riga da zani na atamfa, sai kanshin fafin da ke zubowa. A sannu ta fito daga room ɗin Ammi zuwa dining area. Tana ganin su suna kallon ball, sai dariya suke kwasa don murna ganin team nasu ne ke leading. Yi tai tamkar bata san da ruwan tsirarsu ba. Sis Mira, baki ga yaya Asim bane? Amira ta ce. Yi tai kamar bata ji me ta ce ba. Riban abin da take muradi ta yi, ta wuce cikin takun kasaita. Wani mugun tsaki ya ja ya miƙe ya bar gurin. Dawowa ta yi da baya ta zauna tana jifar Amila da mugun kallo. Ita ma kallon ta watsa mata cike da taɓe baki ta ce, matsalar ku ce wannan. Ce mutane sai ka ce masu ganin hanjin juna. Kai, Allah dai ya sauƙaƙa muku kam. Ji da gani ne naki. Harara Amila ta zabga mata, murmushi ta saki tare da mai da hankali cikin abincin nata. Zuwa can ta dakata cikin nishaɗi ta furta, kuka dole ne wallahi nan ba da jimawa. Waye zai yi kukan? Tashi ta yi ta fice compound ɗin riƙe da plate ba tare da ta amsa mata ba. A sukwane ya shigo falon yana dube dube, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Umma da take yanke farce ta ɗago kai cikin tsuke fuska. Gidan kafurai ka shigo kenan? Komawa da baya yayi cikin shaƙewar murya ya ce, assalamu alaikum. Amsawa ta yi ba tare da ta ɗago daga abin da take yi ba. Umma, Amira ta shigo nan kuwa? Ya tambaye ta hankalinsa a tashe. Eh, amma ta fita tun ɗazu, ta amsa masa cikin rashin kula. Ya salam Umma, wallahi in har Amira ta yi sanadin salwantar document ɗin nan, Allah sai na sumar da ita. Cike da mamaki take duban sa. Fu ya fice kamar zai tashi sama. Tsam Umma ta yi ta ɗauki wayarta da ke gefenta ta soma dialing number Amira. Duk inda kike ki zo yanzu nan, ina jiran ki. Bata jira cewar ta ba ta kashe wayar. Kallon Asiya ta yi tana so su tsinin hancinta. Cikin farin ciki ta ce, an zo gurin, da alama haƙata ta cimma ruwa. Ba yi ƙawaliya sai mun haɗu kawai. Kamo ta Asiya ta yi da sauri. Mira, anya abin da kike shirin yi, shin kina ganin kin kyauta kuwa? Tsaki ta yi, kyautawa fa kika ce. Wallahi bana fatan zuwan ranar da zan kyautawa wannan bagidajen mai siffar dodanni. Dariya Asiya ta kyalkyale da shi. Yo ƙawata, abin da yayi ki ai shi ya yaya Asim. In dodo ne shi, to tabbas ke ma dodanniya za a kira ki, dan sak kamannin ku ɗaya da juna. Hatta ƙwayar idanunku shape nasu iri ɗaya ne. Tamkar wasu identical twins. Hasken fata kaɗai ya ɗan ɗara ki, shi ma ba sosai ba. Allah ya isa tsakanina da ke, ta furta hakan cikin fushi. A fusace ta faɗa cikin napep ɗin da ta tare, tana jin kirar da ƙawar nata ke ƙwalla mata, amma ta ce wa mai napep ɗin, kada ka sake ka tsaya. Gyaɗa kai yayi tare da ƙara gudu. Tana isa ƙofar gate ɗin gidan, Umma, Asim na fitowa shi da Amila. Sallamar mai napep ta yi, ta doso za ta wuce su. Wani damƙa ya yi mata ya murɗa hannunta, sai da sautin kwas ya fito. Tsuwa ta yi mara sauti cikin tsawa ta ce, sake ni malam, tunda ni ɗin ba watsatsiyar daduranka ba ce. Mari yayi niyyar sauke mata, ya tsinkaye muryan Abba. Sake ta na ce ko ranka ya ɓaci. Sakin ta yayi sunkuyar da kai ƙasa. Tuni jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa.
Don ɓacin rai. Tsaki ta ja gami da tofa masa yawu, ta bi bayan Abba da gudu. "Sorry yaya," Amila ta ce da shi cikin zubar ƙwalla. Shi ma ƙwallar ya sharce. "Wallahi ko me za a yi sai dai a yi, dan sai ta fito min da takarduna ko in yi ajalinta, kowa ya huta da shedancinta." Jinjina mata kai yayi alamun tabbatar da zancensa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan sabon littafi mai suna Rashin Jituwa. Fatan labarin zai ƙawatar da ku. Mama Mahmud nake cewa mu tara a gobe domin jin ci gaban labarin. Kamun sannan nake cewa ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.